Sulaiman bayin wani abu sai da lokacin da Shehu Tijjani ya zo, malaman da suke tare da shi ba su ji daɗin zuwan shi ba. Sai suka ce ai ba wannan mutum ya zo zai ɓata maka a ƙasa, zai ɓata maka abu kaza abu kaza. To amma abin da aka yi a nan, sai shi wato sarki yake musu, ka kunga ni ina da ilimi gwargwadon na, amma zan koma gare ku. Mutumin nan kun ba malami ba ne ba, sai mu kira shi a cikin majalisa mu tambaye shi. In malami ne za mu gane malantansa, in ba malami ba kuma sai mu rabu da shi, kar ya bata mana lokaci. Aka ce to. A lokacin Ibn Kiran, Sheikh Ibn Kiran shine mufti na ƙasar. Aka zo da Shehu Tijjani gaban mutane, aka ce to menene abin da kuke so ku tambaye shi? Sai sarki ya ce muku, suka ce a cikin karatun shi wata rana ya faɗi wani abu kaza, shi yasa muna so ya maimaita wannan abu. Ya ce to. Aka tambaye shi wurin, sai ya maimaita. Suka ce to wannan abu da ka faɗa ba mu san inda ka samo ba, baya cikin littattafai. Ya ce musu ko da shike ilimi ba dole ne zama cikin littattafai ba, tunda mai ilimin ba littafi ba ne, mai ilimin shi ne Allah. Amma duk da haka wannan magana da na yi ta akan wannan aya tana nan a cikin tafsir Ibn Atiyya. Suka ce aina? Ya ce musu Suratul Nasi, tafsirin sa na kula uzu rabbin nasi, anan za ku samu bayani. Aka buɗe littafi aka samu. Suka ce a ka yafe mana, gafarta mana, mun na mun kuskure. Sai aka ɗebe wasu ayoyi, suka ce Shehu Tijjani ya fassara su. Shi sarki ya ce fassara su. Sai fassara su tafsiri dalla dalla wanda ya tara duk abin da malamai suke faɗa akan waɗannan ayoyi, yanda wanda ba shi da ilimi da malami sun gane shi. Suka tambaye shi ya ƙare? Ce a akwai na biyu. Sai ya shiga fassara, sai an ga sai malamai kaɗai a cikin majalisa sun gane abin da ya faɗa. Waɗan ba malamai ba sun yi shi dai kamar yana wani magana ne dai wanda ba za a gane shi ba, ba su gane abin da yake nufi, amma malamai sun gane. Suka ce ya ƙare? Ya ce musu akwai na fuska na biyu, na uku a wajen tafsiri. Suka ce to fassara. Sai ya shiga ciki har ya gama, malaman ma ba su san abin da yake faɗa. Sarki ya ce musu kun yarda malami ne? Suka ce mun yarda malami ne. Ya ce to saboda haka ni kuma na yarda zan gina masa a zawiya, kuma na ba shi wuri kaza ɗinan gida. Shehu Tijjani ya buɗe bakin shi ya ce masa to Allah ya saka maka da alheri, gidan da ka bani ni na karɓa, Darul Muraya na yarda, amma zawiya ba ruwanka da ita, amruha qa'imun billahi, Allah shine mai gina ta ba kai ba. Saboda haka kuɗinka wanda zaka bani na sha'anin zawiya din, in har ka fitar shi ga Allah kai sadaka da shi, ba ruwa da shi, ni ba zan karɓa. To a nan Shehu Tijjani ya ginu.